So da numfashi abin ƙi daban haushi, mai sa jiki laushi ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi.
Takardun nan ba. Ka san wahalar da muka sha a makarantar nan.
Dakata. Wallahi tallahi ba wanda ya isa ya hana ni ɗaukan mataki a makarantar nan.
Ka yi haƙuri.
Wallahi tallahi babu wanda ya isa ya hana ni ɗaukar mataki akan makarantar nan.
Ka yi haƙuri.
Babu wanda ya isa in riga shi zuwa aji ya zo ya ce zai shiga. Ina matsayin shugaban makarantar nan. Wai tukunna ma ku 'ya'yan uban waye ku da kullum sai na riga ku shiga aji za ku zo ku ce za ku shiga? To ba zai yi ba, wannan jarabawa ta wannan karin kun rasa ta, ba za ku same ta ba. Zan tattara iya abin da kuka yi na mummunan record ɗinku in watsa muku. Ɗaliban da suke cikin aji su kaɗai za su yi wannan jarabawa, ba za ku yi jarabawa a makarantar nan ba.
Dan Allah, dan Allah, dan Annabi ki dan Allah, dan Allah, dan Annabi ki haƙuri, ba dan halin mu ba za mu sake ba insha Allah. Kin ga wannan jarabawa ita ce ta ƙarshe, English kuma. In kika ce ba za mu yi ba akwai matsala wallahi, za mu aji mummunan record. Dan Allah ki haƙuri. Insha Allah ba za mu sake ba, dan Allah ki taimaka mana ki haƙuri.
Kun san za ku ajiye mummunan record kuke zuwa a latti? Kun san ana jarabawa? To babu wanda zai shiga aji. Ɗaliban da suke cikin makarantar nan su kaɗai za su zana jarabawa.
Dan Allah, dan Allah ki haƙuri.
Baby, baby, dan Allah ki kin ji?
Ba da jarabawan mun ce ta ƙarshe ba kuma ta ce ba za mu.
Malam, dan Allah ka taimaka min, madan ta hana mu rubuta English exams ɗin nan kuma shine final exams ɗina. Abin da ya sa na yi latti, mahaifina ne bai da lafiya, na tsaya bashi magani ne kuma ta hana mu rubutawa. Ka taimaka min, malam.
Yanzu kina nufin baki wannan jaraba ta English ba?
Ta hana mu rubutawa, malam.
Yanzu kina nufin baki wannan jaraba da ake ta English ba?
Ta hana tawa, malam.
Kin san wannan maɗin mu karan kanmu sama take da mu, kuma kada in yi wani abu a kai ta ga uwa muna ɗaure miki gindi a wannan makarantar. Amma zan iya bakin ƙoƙari na in ga na yi wani abu a kai.
To malam. Na gode, malam.
Sannu, kin ji? Sarki.
So da numfashi, abin ƙi daban haushi. Mai sa jiki laushi, ba a daina kuka ba. So da numfashi.
Umaira. Umaira. Zan gaya miki abin da yake cikin raina. Umaira, ba wani abu ne ya sa na kira ki ba. Bacin na gaya miki abin da ke cikin zuciyata. Na daɗe ina son ki, amma na kasa bayyana miki. Dalilin hakan ya sa na ce gara yau mu yi ta ta ƙare, ni da ki. Umaira, dalilin ki ne na zo makarantar nan. Saboda ƙaunar da nake miki, amma na kasa bayyana miki. Saboda haka ya kamata in gaya miki saboda ki san mai son ki na hakika, ba wai wanda yake son ki don wani abu naki ba. Ni ina son ki ne don Allah, ba don wani abu naki ba.
Kaga Haidar.
Dakata.
Dan Allah dan Annabi ka fita a rayuwata ka bar ni. Ba wannan ne ya kawo ni makaranta ba. Ka gane? Karatu na zo ba soyayya ba. Dan haka ka rabu da ni. Ka je ka nemi daidai da kai wanda suke so irin ku irin ku da suke soyayya.
Umaira, dakata.
Haidar, ka bar ni. Ba wannan ne ya kawo ni makarantar nan ba. Iyayena karatu suka kawo ni ba soyayya ba. Dan haka dan Allah ka fita daga rayuwana. Ka bar ni.
Ni ke gawa haka, Umaira?
Eh, ka je ka samu daidai da kai wanda za su yi soyayya ka zo soyayya ba karatu ba. Ni karatu na zo ba soyayya ba.
Umaira, Umaira. To me na rasa da zaki wala? Kai.
Haba, tunanin me kake yi? Ya kamata ka sanar mata abin da yake cikin zuciyarka. Ka san abin da ya kawo makarantar nan kenan. Kuma sanin kanka ne muna da ayyuka a gabanmu masu muhimmanci.
Dakata. Baka san irin san da nake wa yarinyar nan.
So da numfashi, abin ƙi daban haushi.
Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara ma lafiya.
Sarkin gida kenan.
Kai, malam. Na ji kuna yin karatun nan tutara sai bye.
Sarkin gida. Kai, sarkin gida, kai dai baka rabuwa da wannan barkwancin nan.
Wallahi ni dai abin nan na ci min tuwo a ƙwarya. A ce wai kaga ilimin Arabiya a nan garin namu ba zai komai ba. To shi sa nake son ni ma kaɗan rinka koya min ko kaɗan kaɗan ne. Ka san yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, sai ka gani ma na zama wani hamshakin mai ibin kuɗin mutane wallahi.
To in banda abin sarkin gida, wa ya gaya ma dan muna koyar da boko muna ɗiban kuɗin mutane ko muna samun kuɗi?
Ha, to ni dai na san dukkanin masu iban kuɗin gwamnati daga wannan makaranta suke fita. Wallahi Allah ya ga mutum kaɗan ya sace kuɗin wallahi. Ɗan ƙarami meninin abu sai ya kwashe kuɗaɗen duka.
To kai da kake da hajiya?
Hajiya ta zo ne?
Ai na hajiya ai bata shigo ba tukunna.
Kai, bari in yi sauyin ba fulawan nan ruwa wallahi. Ka san Hajiya ina fi ƙaruwa da ita gaba ɗaya makarantar nan.
Ina sarkin gida, kai da kake da ikon kula da gidan nan, ai ba ruwanka da wata boko.
Eh.
Kai ta yi hidimarka kawai.
Allah ko?
Hajiya taka ce.
An gama.
Eh.
Kai.
Shi kuma abin da ya dame shi kenan, kowa da abin da ya dame shi.
Good afternoon, sir.
Ah, ya kike? Sannu.
Sir, akwai abin da na
Okay. Okay, nan abin da yake magana yana magana ne akan formulation of sentences. So idan kika duba za ki ga dai duk ba wani abu ma, just formulation of sentences.
To, na gode, sir.
Eh, yawwa, to madalla. To.
Yaya kike?
Normal.
Sannu ma, ya ɗan fito shawagi kenan.
Na ɗan fito ina ɗan zazzagawa.
Masha Allah. Shin kina ofis ɗin kenan?
Yanzu na shigo.
Madalla. Allah taimaka. A da lafiya. Wannan mata, wannan mata, ita ko ina sai ta shiga ta karaɗe yanzu a cikin makaranta. Shi kan shi ɗan gidan nata ba ta ƙyale shi ba. Yana aikinsa yana ba wa fulawa ruwa, yanzu sai ta fito ta zaga wannan ke. Ki zo wasu da yawa sun riga ki, ki gama kawai.
Abin ƙi daban haushi, mai sa jiki laushi, ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi.
Ya labarin mutanen nan, sun turo kuɗi ko ba su turo ba?
Tun da aka yi magana har yanzu shiru. Ba su turo da wannan kuɗin ba.
Ba su turo ba?
Har yanzu shiru, ba su turo da kuɗin.
Kuna ba shi abinci kuma?
Ana ba shi abinci.
So da numfashi.
Karin ka yin magana ma kyau.
Abin ƙi daban haushi, mai sa jiki laushi, ba a daina kuka ba. So da numfashi.
Kun ba shi abinci?
Ana ba shi abinci.
Lallai suna wasa da aiki.
Ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi.
Dakata. Ku yanka shi.
Shikenan.
Ku yanka shi.
Shikenan, an gama.
Yau ƙarfe 2 ina da lecture. Ka gane? Appointment ɗin na yau ba zai yi ba, ina da lecture yau. Makaranta za mu wuce.
Shikenan, an gama.
Ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi. Mai sa jiki laushi, ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi.
Ka san me ya faru? Mun samu artabu da jami'an tsaro. Amma duk da haka mun samu yara shida.
Ban gane ba.
Artabu muka yi da jami'an tsaro a hanya. Saboda kama yaran da muka yi, guda shida muka samu.
A cikin guda shidan su waye da su waye a ciki?
Mun samu mata uku, sannan babba mace guda ɗaya kamar tsohuwa ce, sai mata biyu yara.
A tawo min da yaron.
Shikenan, an gama.
Yi sauri.
An gama.